Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned and thank you for your support. Hausa African Story.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 62 littafinmu da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar yana jin su yi musu shiru, abin da ya dame shi ya dame shi, wai kamar shi za ta kira shi da direba. Abin ya masa zafi matuƙa, wani irin tsanarta yake ji a zuciyarsa ita da bazawarin nata. A nan muka tsaya, insha Allah yanzu za mu ɗora. Ko da suka isa gidan, Gwaggo ta ga yadda ya sauya bai burge ta ba, zaginsa kawai take tana cin mutuncinsa sosai ta yi masa, sannan ta ce ita bai burge ta ba tunda arzikinsa ya zama na izgilanci. Tana shiga gidan ta ga kayan tsarabar su jibgi guda a cikin ajiyar a cikin zuciyarta. Ta sauke ta shiga ɗakinta ta zauna tana bin ko ina da kallo, sam hakan bai burge ta ba, hankalinta na kan Sa'ida, hawaye suka shararo mata ta ce Allah ka yi min maganin Rabi da uwarta Baitu. Ya jima a motar zaune kafin ya fito ya shiga gidan. Ɗakin Gwaggo ya nufa ya same ta tana kuka duk ta rasa yadda za ta yi. Da hannu ta nuna masa ƙofa da faɗin ka fita bana son ka ganin ka. Ai ni duk mutumin da zai tozarta Sa'ida to babu ni babu shi har abada, kuma wannan gyaran gidan da kai sam baka burge ni ba, gwara zama na a Ɗanbatta akan na zauna a ƙarƙashin inuwarka. Juya ya fita daga gidan yana ƙoƙarin shiga motar shi, mahaifiyarsa ta kira shi, babu yanda ya iya, haka ya je ya same ta. Ita ma ta rufe shi da faɗa don Jamila tana kuka wurjanjan ta shiga gidan. Ta ce wato kana fifita Sa'ida akan matar da zaka aura ko? Kada fa ka manta Jamila 'yar ɗan uwana ce, kuma matsayi biyu take da shi a gurinka, me zai sanya a haɗa baki da kai a ci mata mutunci? Rashin abin cewa ya sa kawai ya bata haƙuri, amma ran shi ya ɓaci da abin da Jamila ta yi masa, dole ya ja mata kunne matuƙar tana buƙatar zaman lafiya da shi. Yana fitowa ya shiga motar da sauri hanyar Ɗanbatta ya nufa, gaba ɗaya nadama ta baibaye shi, sai tunanin halin da take ciki yake. Alhaji Nura na isa da motar shi, shi ma ya isa gurin, kusan a tare suka fito daga motar. Kallon kallo aka shiga yi, Khalid zuciyarta ta sake yin duhu, yana ji tamkar ya je ya shaƙe masa wuya ya huta da ganin fuskarsa. Da sauri ƙarasa inda take tsugunne, ki tashi ki shiga mota mu tafi. Miƙewa ne na ratsa shi zan bar gurin, hannu na riƙe da sauri na jiyo rai a ɓace na ce sakar min hannu ko kuma ranka ya ɓaci yanzu. Me zaki min na ɓacin rai ki burge shi? Ido jawur nake kallon sa yana wani irin huci ya ce babu wani abu na ɓacin rai da zaki min ki burge shi. Tunda na san da ke da shi na riga na gama yi muku illa a rayuwarku, so duk wani abu da zaki min ba zan damu ba. Hannuna na fusge da sauri na nufin barin gurin, sai ya gaggawar kamo ƙugu na haɗa bayana da ƙirjinsa, riƙe ni sosai a jikinsa. Alhaji Nura ya rintsa idonsa yana jin wani irin ɗaci a maƙogwaronsa, wani irin kishin yaron ne ya taso masa. Ƙoƙarin ƙwace jikina nake yana sake matse ni, hankalina ya tashi gashi motoci na wucewa akan titi. Khalid ba na son iskanci, ka sake ni ko baka ji ba. Sake riƙe ni ya tsira wa abokin hamayyarsa ido. Alhaji Nura jiki a sanye ya ƙaraso gurin da faɗin, kai yaro ba sai ka yi haka ba sannan zaka nuna duniya cewa kai ɗin mara tarbiyya ne. Sosai ya ji ciwon maganarsa sai ya share cikin sigar ƙunsa baƙin ciki ya ce ashe kai sai yanzu ka san bani da kunya, ai na ɗauka ta faɗa maka cewa ita ɗin saurana ce, sai da na ci na rage ka samu, so kaga ƙarshen rashin kunya kenan. Alhaji Nura ya goge gumi da hankici rai a ɓace ce ta faɗa min yadda al'amura suka faru, ai dama shaiɗani ne, kuma don ka yi mata fyaɗe a farko hakan ba zai hana ni aurenta ba tunda ina mata sahihiyar ƙauna. Tsaki ya ja ya ce ka ga malam, ka ja motar ka yi gaba, wallahi ba za ta shiga motar ka ba, na faɗa maka magana guda. Alhaji Nura ya ce kai kada fa ka yi min rashin kunya a nan gurin, ka sake ta, idan ba haka ba yanzu na haɗa ka da hukuma.
A fusace ya ce, "Idan uwar hukuma za ka haɗa ni da ita, a shirye nake da kai da su." Ya ƙare maganar yana jan tsaki. Kallo na ya idonsa sun yi jawur, ya ce, "Sa'ida, kina kallon yaron nan yana ƙoƙarin zagi na ko?" Sunkuyar da kai na yi, gaba ɗaya na rasa yadda zan yaron ya galabaitar da ni gurin riƙon tsaurin da ya min. Ga wani irin tausayin Alhaji Nura da ya rufe ni. "Khalid, ka sakar min jiki. Ɗan iska mara mutunci kawai." A zafafe ya juyo da ni muka kalli juna, gani ne fuskarsa ta rikiɗe, ni ne ɗan iska? Ƙasan maƙoshi ya maganar, ƙirjinsa na kaiwa da duka. Ya haɗa ni da ƙirjinsa sosai ya matse ni, gabansa na faɗuwa, nawa ma haka. Ina ƙoƙarin ƙwacewa ya gaggawar tallafo fuskata. Bakina ya kama da nasa ya riƙe da kyau, wani irin sha yake wa bakina, jikina da nasa sai rawa yake yi. Alhaji Nura rintsa idonsa ya jikin motarsa ya duƙufa, hawayen takaici da baƙin ciki na so ya kubce masa. Ƙafafuna ne suka yi sanyi, na dinga ƙoƙarin faɗuwa a gurin, kawai ya tallafe ni, ɗaukar yara ya min ya nufi motarsa ya zaunar da ni. Ban san inda kaina yake ba sai lokacin da ya kunna motar tukunna na dawo nutsuwata. Can na hango Alhaji Nura jingina a motarsa kamar ya ɗora hannu a kai ta kurma ihu. Wasu zafafan hawaye ne suka ƙwace min, na kalle shi yana driving hankalinsa kwance. Hannu na kai da niyyar kwaɗa masa mari, ya gaggawar riƙewa, motar ta yi tangal-tangal ta sauka daga kan titi, da hannu ɗaya ya tsayar da ita, ya juyo yana kallo na da faɗin, "Mari na zaki?" Hawaye na share na ce, "Shaiɗanin banza da wofi kawai." Sakar min hannu ya yana murmushi. "Ke ma ai shaiɗaniyar ce." Ya kunna mota yana ƙoƙarin tafiya, na riƙe sitiyarin da faɗin, "Sauke ni ko kuma na haddasa mana accident." Shiru ya yana kallo na, ina huci na ce, "Gwara min Alhaji Nura akan ka mara mutunci, wai kai kayi arziki da kuɗi da mota shine zaka tozarta ni ko?" Dariya ya sa ya mayar da ni shashasha, ni har yanzu ban yi arzikin da zan yi isgilanci da wulaƙanci ba. Laifi kika aikata min na hukunta ki daidai da abin da kika yi min. Sitiyarin motar na hau murɗawa, motar ta dinga gargada tana cijewa, hankali a tashe ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, kada ki kashe mu, lokacin mu bai yi ba tukunna, ina buƙatar na doguwar rayuwa kafin na mutu." Ci gaba nai da murda sitiyarin motar na wani irin abu. Motar na wani irin abu, cikin tashin hankali ya cire key ɗin, riƙe ni yayi ya matse tsam a jikinsa, sai kyarma yake yana haɗa gumi, haƙuri yake bani akan abin da ya yi min. Jikina ne ya mutu, na yi laƙwam a jikinsa, gaba ɗaya ya kashe min jiki da yanda yake min magana ƙasa-ƙasa yana mammatsa min jikina. Sai da na yaƙi da zuciyata sannan na ƙwace kaina daga hannunsa, kallonsa na idanuwansa sun yi jawur, sai wani irin kallo yake min yana cizon baki. Hararsa na yi tare da jan tsaki, kaina na ɗauke tare da gyara mayafina da ya sauka ƙasan kafaɗata. Ina ji yana sakin wani irin nishi kafin ya kira sunana can ƙasan maƙoshinsa. Kallonsa na yi fuskata a ɓace. Ya ce, "Yanzu ya za a yi?" Cikin faɗuwar gaba na ce, "Ba za ka kunna mota mu tafi ba ko?" Kafin ya yi magana motar Alhaji Nura ta zo ta wuce fu. Gaba ɗayan mu muka bi motar da kallo. Kanshi ya shafa yana wani killer smile, ya sa key a motar ya tashe ta muka bar gurin. Takaici da ɓacin ran abin da ya min na dinga tsaki, Allah Allah nake mu isa gida na huce ɓacin raina. Ya kalle ni da faɗin, "Antina, amma kin ɗan samu sassauci ko?" A wulaƙance na kalle shi, ya kanna idonsa guda yana kallo na da munafikin murmushi a fuskarsa. Kau da kaina na yi daga kan shi, ya ɗora hannunsa a kan nawa, da sauri na fusge hannu rai a ɓace na ce, "Khalid, wallahi idan baka daina taɓa min jiki ba za ka sha mamakin abin da zan yi maka." Ba tare da ya damu ba ya ce, "Me zaki min?" Shiru na ya ci gaba da cewa, "Na ga kamar kina so ne, shi yasa nake so na rage miki zafi. Okay, tunda ba kya buƙata shi kenan." Tsabar ɓacin rai bai bari na ce masa komai ba, kawai na kau da kaina ina kallon hanya. A haka muka isa gida, babu wanda ya sake kula ɗan uwansa. Zaune a tsakar gida na same ta ita da Uwale suna raba tsaraba, ganin shigowa ta yasa ta sauke ajiyar zuciya tana gode wa Allah. Cikin mutuwar jiki na shiga ɗaki na kwanta kan sabon gadonta, rufe idona na ina tunanin abin da ya faru a tsakanina da shi. Ko da ya shigo gidan, Gwaggo ƙin kallonsa ta yi ta ci gaba da abin da take yi, Uwale ce kawai ta yi masa magana. Cikin jin haushi ya ce, "Gwaggo, sai ki daina zagi na, ga ta nan na kawo miki, babu abin da ya same ta." Uffan bata ce masa ba, cikin ɓacin rai ya juya zai fita, ta ce, "Ka sa a kwashe wannan kayan da ka siya a kan hanya, domin na raba kashi biyu na aikawa da uwarka nata, ta dawo min da shi, ban san abin da take nufi ba." Shiru ya yana kallon kayan, shi kam ya rasa me yake damun Ummatu, kishi take daga ko meye dalili oho.
Yana fita ƙofar Ummatu ya shiga, nan ya same su suna ta hayaniya, sai zagin Gwaggo suke da zuri'arta. Tsabar ɓacin rai ya hana shi shiga ɗakin, ya tsaya a bakin ƙofa yana tambayar ta kai tsaye, ta ce ba ta buƙata, yanda ya raba musu gida to ya raba musu cefane, saboda haka idan yana buƙatar albarka a rayuwarsa to ita ma ya je ya mata siyayya ita kaɗai ba tare da wani ba. Ɗakinsa ya buɗe ya kwanta, abin duniya ya taru ya masa yawa, masifar Gwaggo da Ummatu sai masifaffiyar sha'awar da take damun sa. Birgima kawai yake kan gadon yana runguma filo, ji yake tamkar ya je ya same ta. Ganin yana juye-juye sa da sauri ta je ta zauna kusa da shi tana tambayar sa. A haka Jamila ta shiga ɗakin ta same shi, ganin yana juye-juye sa da sauri ta je ta zauna kusa da shi tana tambayar sa. Jajayen idanuwansa ya tsira mata yana kallon ta sama da ƙasa. Yaya Khalid, me yake damun ka? Hannunta ya janyo ta faɗa jikinsa, riƙon tsauri ya mata. Ya dinga kallon ta. Ita kuma sai ƙoƙarin ƙwace kanta take yi, so take yi. Tana kuka ya sarƙe ta, ki bar na samu sassauci, abin da ya faɗa mata kenan. Yaya Khalid, ka bari dan Allah, ta faɗa tana ƙwace jikinta. Ture ta ta kusa faɗuwa, wuyar rigarta ta gyara sai zaro ido take. Da hannu ya nuna mata ƙofa da faɗin, tashi ki fita tunda baki da amfani. Jiki a mace take kallon sa, ya sake buga mata tsawa da faɗin, ba da ke nake ba. Sumi sumi ta miƙe tsaye, hanyar fita ta nufa, ya bi ta da wani wulaƙantaccen kallo. Kwata-kwata yarinyar bata yi masa ba, ba ta da ƙira da zubi irin na mata, saboda zai rage zafi da ita take masa hauka, shi yasa ya ji gaba ɗaya abin ya fice daga ransa. Saukowa ya daga gadon ya ɗauki jallabiyarsa ya sa. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana magana da mahaifiyar tashi, ta ce a'a, bani da lemon tsami, sai dai idan siyo maka za a yi. Ba tare da ya yi magana ba ya kama hanya ya fita, ƙofar Gwaggo ya shiga. Lokacin ina tsugunne bakin famfo ina ɗaura alwalar la'asar. Tsayawa yana kallon ta, hankalinsa ya masifar tashi ganin ta a haka. Ya dinga wani irin jin wani abu. Ina miƙewa na gan shi, tsoro ya bani matuƙa, kallon sama da ƙasa na yi masa. Na gan shi duk a firgice, ɗauke kaina na yi na wuce na bar shi a gurin. Jin sawun tafiyarsa a bayana ya sa da sauri na shige ɗakin. Yaron tsoro yake bani, zuwa ya kwanta rashe-rashe kan gadon Gwaggo, ta bi shi da kallon mamaki. Carbin hannunta ta ci gaba da ja tana nazarin sa. So nake na shirya jikina, amma saboda tsabar kallon ƙulallar da yake min yasa gaba ɗaya duk na rasa yadda zan yi. Kayan na ɗauka na fita da su wani ƙaramin ɗaki na shiga na shirya jikina na fito. Har yanzu yana kwance a gadon sai juye-juye yake, dadduma na shimfiɗa na tayar da sallah ba tare da na kalli inda yake ba. Kai kuma lafiya ka zo kai min rashe-rashe a kan gado? Shiru ya yi mata, idonsa a rufe sai shafa mararsa yake. Khalid, kana ji na ko? Jajayen idonsa ya buɗe yana kallon ta. Gwaggo ba yarinya ba ce, ta gane abin da ke damunsa. Gwaggo, ba ni da lafiya, can ƙasan maƙoshi ya maganar. Ba tare da ta nuna kulawa ba ta ce, me yake damun ka? Shiru ya mata, ta ce to tunda ba za ka faɗa ba ka tashi ka fita ka bani guri. A sanye ya ce, Gwaggo, aure nake so. Shiru tai tana kallon sa. Ya miƙe zaune yana kallon ta, ta ce to ai kana da matar a hannu, ba sai kawai a ɗaura auren ba. Shiru ya kasa magana sai cizon leɓɓa yake yi. Miƙewa ta yi ta fita daga ɗakin. Juya yana kallo na, na watsa masa harara ƙasa-ƙasa na ce fitinanne kawai. Ashe ya ji abin da na ce, sai kawai na gan shi a gabana. Da sauri na ja baya da faɗin, me haka? Wani suna na ji kina kirana da shi? Tsaki na ja tare da ƙoƙarin barin gurin. Hannuna ya janyo na yi zaman daɓaro a jikinsa, da sauri ya cusa hannuwansa a kaina. A tsorace na fuske jikina, gabana na wani irin faɗuwa, na cewa to kai baka da mutunci ko? Miƙewa tsaye na yi saurin kaucewa. Gabana ya dinga faɗuwa. Ya sai cewa ke ki taimaka min antina, a shaƙe maganar. Kai ya girgiza da faɗin, don Allah ki taimaka. Hawayen baƙin ciki suka kubce min. Ni kam Allah ya haɗa ni da jaraba. Motsin shigowar Gwaggo muka ji, da sauri ya matsa daga jikina ta shigo ɗakin, ganin mu dab da juna cikin alamun rashin gaskiya. Ya sa ta yi kasake tana bin mu da wani irin kallo. Yunƙurin barin gurin ya yi kawai ya faɗi ƙasan kafet. Tsakanin ni da ita ban san wanda ya riga wani zuwa inda yake ba. Khalid, menene, me yake damun ka? Gwaggo ce ke masa wannan tambayar, ni kuwa hannunsa kawai na riƙe sai zara ido nake a kan shi. Zaune ya miƙe da faɗin, cikina ne yake ciwo sai rashin ƙwarin jiki. Gwaggo, ɓacin ranki Ne ya janyo min shiga damuwa. Hannunta na rawa ta ɗauki ɗan ƙaramin kofin da ta shigo da shi ɗakin ta sa masa a bakinsa da faɗin, "Ga magani na haɗa maka, ka sha, za ka ji sassauci." Hannunsa ya ɗora a kan nata ya shanye ruwan lemon tsamin tas, sai wani irin gumi yake, jikinsa na wani irin rawa. Ya kai kimanin rabin awa a ɗakin kafin ya samu sassauci ya ce wanka zai yi. Gwaggo da kanta ta haɗa masa ruwan wanka, ya shiga ya ɗaura alwala ya fito masallaci. Gwaggo kuwa ta ƙudurci wani abu a zuciyarta, tana ganin shine maslaha ga rayuwar jikokin nata. Bayan sati 4 Khalid ya tafiya zuwa ƙasar Chadi, inda ƙungiyar Manchester na ƙasar suka gayyace shi wasa a babban filin wasansu da ke ƙasar. Tafiyarsa ƙasar Chad ta sa hankalina ya kwanta, na sake a gidan ina sabgogina wanda a da bana iya sakewa ina yi saboda yanda yake takurawa rayuwata. Ranar wata Alhamis muna zaune ni da Gwaggo muna hira, ta ce, "Sa'ida, ni kuwa me zai hana ki rabu da zaurawan nan da ke bibiyar ki?" Na ce, "Me yasa kika ce haka, Gwaggo?" A natse ta ce, "Kwanakin baya da muna magana da babanku Ibrahim akan lamarin aurenki, sai yake cewa da za ki amince da auren Khalid da ya ji daɗi. Ina ganin kamar idan kin auri yaron matsalar ki ta zo ƙarshe, to ni ma hankali na ya fi kwanciya da ki auri ɗan uwanki, domin kwata-kwata bana sha'awar ki koma gidan Aminu ko Alhaji Nura, domin gidan jiya za ki koma." Shiru na minti 2 kafin na ce, "Gwaggo, yanda yaron nan yake nuna kamar ya fi ƙarfi na, bana so a zo a yi abu rayuka suna ɓaci, kin san dai Ummati ba ta ƙaunata ko?" Ta ce, "Sa'ida, Rabu ba ta isa ta hana abin da Allah ya hukunta ba. Ki kwantar da hankalinki, kuma Khalid ƙarya yake ya ce ya fi ƙarfinki, shin ko baki ga yarinyar da zai aura ba ne? Kin fita komai na mata, saboda haka ni yanzu amincewarki kawai nake buƙata." A zuciya na sauke na ce, "Shikenan Gwaggo, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Cike da jin daɗi ta amsa da amin, insha Allahu da ke da shi za ku yi farin cikin wannan al'amarin. Cikin zuciyata na amsa, Allah ya sa haka. To bayan ya dawo gida da kwana 2, Gwaggo ta kira shi domin ta shaida masa halin da ake ciki. Shiru ya bayan ya gama sauraron ta, ta ce, "Jarumi, ka yi shiru, ko ba za ka aure ta ba?" Babu wata alamar farin ciki a tare da shi ya ce, "Gwaggo, don Allah ku bar maganar, ni bani da ra'ayin auren bazawara a halin yanzu." Gwaggo ta ji kamar ya soka mata wuƙa a maƙoshi, murya na rawa ta ce, "Abin da zaka ce kenan?" Shiru yana duba wayarsa. Wulaƙantaccen kallo na yi masa na ce, "Khalid, ba fa kai ne autan maza a duniya ba, kada ka ɗauka rasa mijin aure na yi, a'a. Duk wannan abin da ake ina bin umarnin iyaye ne, bani da wata damuwa idan baka aure ni ba sai me? Akwai dubban maza da suka fi ka komai a duniya." Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "An san da haka, me yasa aka zo ana min magiya da 'yar murya? Ki je ki auri maza dubu, bai damu Khalid ba." Hawayen baƙin ciki suka ciko idona, na ce, "Kana cewa ba za ka auri bazawara ba tun farko, wani shegen ne ya lalata min rayuwa?" Kallo na yana huce ce, "Ni kike zagi?" A harzuƙe na ce, "Eh, na zage ka, ko za ka rama ne?" Gwaggo ganin al'amarin yayi zafi sai ta shiga tsakani, rai a ɓace ta ce, "Ka tashi ka tafi, tunda ba za ka bi umarni na ba, babu komai." Miƙewa ya ba tare da wata damuwa ba ya fice daga ɗakin. Takaici da baƙin ciki suka taru suka min yawa. Kwanciya na ƙasan kafet, hawaye masu zafi suka dinga zuba a saman fuskata. Ki daina kuka kina damun kanki, komai abinsa sai ya haɗa ku biyu ya aura, matuƙar yana ƙaunar zaman lafiyarsa. Zaune na miƙe ina kallonta da sauran hawaye a idona na ce, "Gwaggo, don Allah ku rabu da yaron nan, tunda baya so babu dole a cikin al'amarin nan, insha Allah Allah zai kawo min miji daidai da rayuwata na aura." Girgiza kanta ta yi ta ce, "Sa'ida, insha Allah baki da miji sai Khalid, na gaji da wannan al'amarin. Shi ma tsiya ce kawai, amma yana son ki, yana so ya ɓata mana rai ne, saboda haka kada ki damu, Khalid ko yana so ko baya so sai ya haɗa ku ku biyu ya aura." Ina ƙoƙarin magana kawu ya shigo ɗakin, ya shirya cikin manyan kaya da alama fita zai yi, hankalinsa a kaina suka gaisa da Gwaggo. A sanye na gaishe shi na sunkuyar da kaina ina wasa da yatsun hannuna. Cikin rashin jin daɗi ya ce, "Sa'ida, ina fatan lafiya, na ga idon ki ya jawur, wani abu ya faru ne?" Hawaye ne suka zubo min, na sa hannu na goge ina girgiza kaina. Gwaggo ta ce, "Ya zaki girgiza kai bayan akwai dalili?" Kallonsa ta yi da faɗin, "Yanzun nan Jarumi ya fita. Bayan ya gama rashin arziki na zaunar da shi na shaida masa hukuncin da muka yanke, kai tsaye ya ce shi ba zai aure ta ba. Shine abin ya mata ciwo take kuka." Kawu ransa ya ɓaci ya ce, "To tun da haka ya zaɓa shi kenan, ita ma Jamilan ba zai aure ta ba, sai ya je ya nemi wata." Yana gama maganarsa ya bar gurin cikin ɓacin rai.
Gwaggo ta ce hakan shine hukunci, dama ai ba kowa ne yake zuga shi ba sai uwarsa da 'yan uwanta, to ita ma Jamilan sai dai ta haƙura ya je ya nemi auren a wani wajen. Ummatu tana share hawaye ta ɗaga labulen ɗakin ta ce, Gwaggo, wallahi ni ba ni na hana yaron nan auren 'yar uwarsa ba. Ku daina ɗaukar alhakina. Gwaggo ta ce, to idan ba ke bace wace ce Rabi? Ai ni babu abin da zan ce da ke tunda dai ba kya so yaron nan ya auri Sa'ida, to ita ma Jamila sai ta haƙura, haka shi ya fi alkhairi. Hawaye ta share da faɗin, ni dai ki masa magana ya janye maganar ya min kishiya. Me laifina a cikin al'amarin da har za a yi min kishiya? Gwaggo murmushi ta ce, ai ba zan hana abin da Allah ya halasta ba. Rabi, ke kan kin kasa tursasa ɗanki, ni kuma sai ki zo ki sa ni tauye wa ɗana rayuwa. Idan mata uku zai aura ba zan hana shi ya more rayuwarsa ba. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda